بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa, kamar yadda Sheikh Usman ya ambata, Allah ya haɗa fiskokinmu da 'yan uwanmu a wannan farfajiya mai albarka. Akwai fiskoki da yawa waɗanda waɗansu ta waya ake ganawa. Yau an haɗu an yi zumunci bisa wannan munasaba na saukan Alƙur'anin waɗannan 'ya'ya namu da kuma auren wani sashi daga cikinsu. Muna roƙon Allah ya sa albarka, Allah ya sa zaɓin Allah ne. Malamanmu, jagorori, shugabanni da muke tare da su a nan, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. ‘Yan uwa masoya, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. Kamar yadda malam ya ambata, ayyuka na alkhairi aiki ne da bawa ke girbansa ya amfane shi tun a duniya kafin haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Banda haɗuwa ta alkhairi, ba abin da zai haɗa waɗannan fiskokin a wannan wajen a kuma irin wannan lokaci guda. Mu yi ƙoƙari damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu mu yi amfani da su. Allah bai shar'anta mana addini ba sai don yana nufinmu da shiriya da kuma rahama. Wurare da yawa cikin Alkur'ani, idan Allah ya zo ambaton maganan musulunci ko imani, sai ce falala ce ta Allah. Idan da musulunci hanya za ka bi, ƙafa za ka bi, gata ko wani kukkurɗawa za ka bi ka samu musulunci, yana da wahala a familinku a samu mutum ɗaya da zai samu musulunci. Falala ce ta Allah. To duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, godiya ma Allah akan ni'iman shine riƙe wannan ni'ima da kyau. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya ba su zurriya masu albarka. Malamanmu da suka zo daga jihohi daban-daban, daga waɗansu ƙasashe, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da aljanna. Shi farfeso da ya zama sanadiyar wannan haɗuwa, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah kuma ya tabbatar da kai akan dugaduganka. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi a wannan haɗuwa, Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu da rahama kafin watsewarmu. Kamar yadda doktor ya ambata, gaskiya waje ne da ya kamata a ce baƙin da suka ziyarce mu mun saurari saƙonninsu, ba mu 'yan gida ba, mu kan kullum muna tare. Saboda haka a nan zan tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku yi haƙuri, ni na jawo muku. Na ce minti 10, sai ce ya bani ma minti 5 kyauta. Bayan Allah, haka ake so malamai su zamto. Ku ga wannan ya tashi ya bi wannan, ya jinjina ma wannan. Irin abin da magabatan muke cewa, innal ilma rahimun baina ahlihi. Zumunci ilimi ke kullawa tsakanin masu shi. In kaga ana harigido, ana hayaniya, ana ɗirkaniya, to mai yiwa ba ilimin ba ne ba. Wani abu ne daban kawai aka fake a bayan me, a bayan ilimi. Ku nutsu ku ga duk wanda yake ɗalibin ilimi ne, wanda yake da gaske, da wahala ka same shi a cikin wannan dambarwa wacce kowa da kowa daga cikinmu yake kuka da ita. Barin ba ku wani abu, ba wa'azi zan yi ba, dan ni ba mai wa'azi ba ne ba, kun ga an ce mai gabatarwa ne. Bayan Allah, a garin Dimashq, garin Dimashq ɗan ƙaramin gari ne a da can, amma a wannan gari a lokaci guda ta haɗa manya-manyan malamai wanda kowa idan ka ambace shi yanzu sai ka ji kamar babu shi. Irin yanzu yadda kowane malami yana tashi sai ga kamar wato dama a bar shi mai ko shi ɗaya ne ma muka zo muka saurara da ya ishe mu. A gari guda Ibn Taymiyyah yana nan a Dimashq a lokaci guda, Imam Zahabi yana garin, Ibn Qayyim yana garin, Ibn Kathir yana garin, Az-Zamlakani yana garin, Ibnu Daqiqun al-Eid duka yana garin a lokaci guda, a zamani guda. Ba mu taɓa jin hayagaga ko hayaniya ba. Kowa daga cikinsu inda za ka karanta zancensa akan ɗaya ɗan uwansa sai dai yabo da fatan alheri. Wanda daga cikinsu ne ke cewa kai ku ƙyale Ibnu Taymiyya, shi da kansa fa bai taɓa ganin wanda ya kai shi ba. Lam yara huwa mithla nafsihi, bai taɓa ganin wanda ya kai shi ba. Wannan fa wato yabo ne daga ɗan uwa zuwa ga ɗan uwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu hali irin nasu. Fatashabbahu ko malamai, fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami kiramu, inna tashabbuha bil kirami falahu.